أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار، فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji ce ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhil, shin yanzu ɗayanku zai so a ce yana da wata gona min nakhilin ta itacen dabino, wa a'nabin da kuma inabi nau'i daban-daban, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana a cikin gonar su kai su kawo, lahu fiha min kulli thamarat, a cikin ta duk akwai nau'ika na yayan itace, Ubangiji ya arzuta shi da shi. Wa asabahu al-kibaru, wannan mutum da yake da wannan gona kuma sai girma ya kama shi, shekaru suka yi masa yawa. Wa lahu dhurriyyatun du'afa, gashi da yara, idan an ce zurriya ƴaƴa da jikoki, du'afa dukkan su masu rauni, ba su kawo ƙarfin su ba, yara suke kanana. Fa asabaha i'sarun fihi nar, wannan gona kawai asabaha i'sarun, sai wata irin guguwa ta same ta. I'sar iska wadda take mai ƙarfi, irin wadda take karya itace ta ya ce rufin kwano, shine i'sar. Fihi narun, a cikin wannan iska mai tsanani kuma ga wuta. Fahtaraqat, gonar gaba ɗaya sai ta ƙone. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat, kamar haka ne Ubangiji ta'ala ke bayyana muku ayoyi, la'allakum tatafakkarun, domin ku zanto masu yin tunani. Har yanzu za mu ji muna da kishirwar musamman a wannan aya, duk da cewa mun fassara ɗaiɗaikun kalmominta a cikin Hausa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, Umar dan Khattab Allah shi kare da gare shi ya tara wani adadi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da su ina son ku bani labarin wannan aya, me take nufi? Aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin, har zuwa ƙarshe. Sai suka ce Allahu a'lam. Sai ce idan ba ku sani ba ku ce mun ba ku sani ba, kar ku tsaya kuna wata kara Allahu a'lam Allahu a'lam, kawai ba mu sani ba. Sai kalli Abdullahi dan Abbas ce ka san ma'anarta? Yace shi abin da ya fahimta ƙarƙashin wannan aya, misali ne Allah ke bayarwa na mutum da yake aiki, kyakkyawan aiki, aiki nagari a farkon rayuwarsa, a cikin ƙuruciyarsa, yana da mukaminsa, yana da dukiyarsa, har sai da zo dab da mutuwa sai shaidan ya kautar da shi daga tafarki kyakkyawa, sai ya yi mummunan aikin da ya rusa dukkan waɗancan ayyukan, kuma sai ya mutu akan wannan. Umar dan Khattab ya ce ko ni ban fahimci wani abu ba ƙarƙashin ta sama da abin da ka fahimta. Ma'ana misali ne Allah ke bayarwa. Yanzu mutumin da yake da gona irin wannan, wadda ga 'ya'yan itace na wato ainihin dabino, ga inabi, ga kuma lahu fiha min kulli samarat, sannan gashi da yara ƙanana. Lokacin da gonan nan ta kai, ai yana da buƙatar ta. Na farko shi babba ne, ba zai iya neman kuɗi ba, ya dogara ga wannan gonar wajen ciyar da iyalinsa da menene. Daidai lokacin da yake da buƙatar gonar, daidai lokacin ta ƙone. Kamar yadda wancan mutum daidai lokacin da yake da buƙatar ladan aikinsa, daidai lokacin ya yi mummunan aikin da ya rusa aikin kuma ya mutu. Ina jin misalin ya fito. Wato abin da wannan ke nuna wa ya'yan uwa, mutum ya dawwama akan aikin alkhairi. Shi yasa duk yadda kaga kana aikin alkhairi ko kina aikin alkhairi, to kada mutum ya rudu da yawan aikin, cewa na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ko nawa ka kashe wajen ciyar da musulunci, ko mutane nawa ka karantar a matsayinka na malami, ko wani ko adadin yaƙi nawa ka fita idan kai sojan musulunci ne, duk abin da ka san kayi na alkhairi, kada ka ga yawan sa, kar ka ce ai na yi kaza, ai na yi kaza, ai na yi kaza. Babban abin da ake so dawwama akan wannan har ya zuwa lokacin mutuwa. Dan saboda akwai lokacin da mutum zai kasance yana aikin alkhairi a rayuwarsa, daga ba sai ya zo ya cika kuma da mummunan aiki, kaga ya rushe alkhairin gaba ɗaya kenan. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira' Fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhulaha. Da haka babban abin da ake so wato cikawa kan aiki nagari. Shi yasa bayan Allah salihai nagari, wato duk yadda suka gansu akan tafarki madaidaici, abin da suke cewa: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ya Ubangiji, kada ka karkatar da zukatanmu bayan ko ka riga ka shiryar da mu. Kar ka karkatar da zukatanmu. Ka duba manzon Allah ma ta yake: Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya ubangijin da ke juye zukata yadda yake so, tabbatar da zuciyata akan addininka. Da haka kar ɗaya daga cikin mai rudu da kyakkyawan aikinsa. Duk yadda kake ganin kayi kyakkyawan aiki, ko aka ce kayi, kai ka gani da kanka ko mutane suka gane maka, kar wannan ya ruɗe ka. Kai dai kai fatan cikawa akan wannan. Don ga misali wanda ke ya kamata lalle mutum ya ɗauki wannan misalin a matsayin babban misali ne. Da haka Allah ce: kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Kamar haka ne Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tatafakkarun, domin ku zanto masu tunani. Kullun ya zanto tunaninka yaya zaka ƙara kyautata aikin, kuma kullun ya zanto tunaninka ya zaka nesantar da kanka daga dangin al'amura da suke haifar da rusa aiki, gorantawa mutane, riya, duk wannan na rusa aiki. To ya mutum zai yi kullun ya nesantar da kansa daga wannan? Kar ka goranta mutane in ka musu baiwa, kamar yadda ayoyi suka nuna. Manzo Allah nuna cikin hadisi da Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad ɗinsa, wanda ke cewa mutum uku wato ainihin ba za su shiga aljanna ba. Mutum na farko ya ce almannan, mai gorantawa mutane, na yi wa wani kaza, na yi wa wani kaza, ai ni na yi kaza, ba zai shiga aljanna ba. Na biyu al'aqu liwalidayhi, mutumin da yake kangare ma iyayensa, baya musu da'a ko biyayya irin wanda ta dace da shari'a. Mutum na uku mudmin khamr, mutumin da yake dimantan shan giya, kullum sai ya je gidan barasa, kullum sai ya je mess ya sha giya. To wannan guda uku nan manzo Allah ce ba za su shiga aljanna ba. Kaga ya kamata mutum ya ƙoƙari ya nisanci wannan. Allah tsare mu. Sai.